Sai da ya buɗe online banking ɗin shi ya cikin ya ga sun shiga, sannan muka kwashi kayan. To duka ga ana yin na ƙarya yanzu a wannan zamanin. To an ta yin irin wannan ƙarerayin duka da sunan siyasa. An ta yin cartoon, caricature wanda za a dinga zolayen mutane. Jama'a, hatta irin gaba da muke gwada wa wasu 'yan takara don ba ma son su ya saba wa shari'a. A ɗauki abin wata gaba, sannan in aka tashi yin murna saboda wane ya ci, a yi murnar da kai ka san cewa duk mai hankali ya san cewa ta saba wa hankali tukunna kafin a kai ga addini. Duk mai hankali ya sani, duk wanda ka ga yana irin wannan abun, to za ka ga ba wai mutum ne wanda yake a cikin mutane ana kiran masu hankali, da wuya ka gan shi a ciki. Duk da yake an ce a wannan karan har da masu hankali sun ta yi, har da wasu ma ana ganin su malaman islamiyya ne, da su aka ta gudu akan mashin, ɗalibansu suna kallon su. Kaga wannan bai dace ba, bai dace ba gaskiya. To duk waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin cewa abin da ba addini ba ko abin da yake addini shine abin da Allah ya ce addini. Da haka maulidi jama'a ba addini ba ne, domin Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba. Duk wanda ya ce ayi ya faɗa ne a madadin kanshi, ba madadin Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wazifa misali ba addini ba ne. To haka jefa ƙuri'a ba addini ba ne, domin Allah bai ce ayi ba. Amma wata buƙata ta rayuwa ta sa za a yi, to ana iya yi. Ka dinga ɗaukan wannan ƙa'ida, duk abin da zaka ce mishi sunan shi addini. Kalli Kitabul Iman na cikin Bukhari, duk abin da zai kawo daga cikin a'malul iman zai kawo maka aya ne ta ce a yi sallah, ruku'u, sujuda, tilawa. To wannan su ne a'malud dini, su ne waɗanda idan ka yi su za ka samu lada, in baka yi su ba za ka samu zargi da zunubi. Amma duk abin da ba su ba, to kowanne za a auna shi ne da gwargwadon ma'aunai na addinin ko na rayuwa ko na wata buƙata, sai a mashi hukunci gwargwadon haka, sai ga an zauna lafiya. Ina ganin saboda nan kan gaba ne kuma lokaci ya ƙure, bari mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.